Yallaɓai, a samu kes ɗin nan ya mutu a nan gurin ba tare da an kai shi can ba, tunda dai abun nan ya riga ya faru.
Haka ne.
Abun ya yi kyau yallaɓai. Yallaɓai, ai ga wannan na abun goro ne a samu a
Wannan na ne?
Kuɗi ne.
Kuɗi. Eh, kuɗi ne. Kuɗi na me?
A samu da yadda za a yi maganan nan dai ta mutu dai daga nan ba sai an samu an kai ta can ɗin ba.
Na wajen jiwa ga kuɗinka. Ka san wani yake son tambaye ka? Shin me yasa komai na ƙasan nan kuke so a riƙa yin kashe mu raba a kai? Har rayuwar mutum yanzu sai an yi kashe mu raba a kai? Eh?
To amma yallaɓai, abun nan ya riga fa ya faru ba ko? Kuma ni ina son kes ɗin nan a samu a yi shi nan ɗin ba sai tare da ran wani ya ɓaci ko kuma wani abu ya zo ya faru wanda ba za a ji daɗin shi ba.
Abu ya faru ba ƙarya ba ne. Tunda ya faru sai ka bari a yi hukuncin da ya dace da abin da ya faru. Yaro ya aikata laifi. Laifin nan kuma da ya aikata akwai hukunci da shari'a ta tanadar mai. Sai ka bari a mai wannan hukuncin. Yanzu wannan da ‘yarka ce wani ya mata fyaɗe. Za ka so a ce an ba da kuɗi an saki wannan mutum?
Wannan abun fa yallaɓai, idan ya fita zai taɓa mutunci na. Ko ba haka ba ne, zai taɓa kuma siyasa ta. Ka san kuma yadda lamarin nan zai iya zama yallaɓai.
Kaga ba wani abu da za ka faɗa, honorable. Mutuncin ka ne kawai idan.
Shi sannan sai ki tsallaka unguwa uku. In kina tsallaka unguwa uku sai ki ta ƙasa wajen mundubawa. Daga wajen mundubawa sai ki karkato ki dawo Kumbotso. Daga Kumbotso za ki tsaya ki shu, akwai hanya tana nan mara kwalta ta ɗauka ta doshi Zaria Road. Nan ma sai ki tsallakawa ki ta tafiya ki ta tafiya. To in kin yi sa'a dab da zaka shiga Maiduguri gidan Sakina nan.
Gidan Sakina?
Kwarai kuwa. Zan miki ƙarya ne?
Wannan ba Hayatu ba ne.
Ni ne wallahi.
To ai ita nake faɗi, Sakina taka.
Haba yarinya, ai kin zo da wasa. Ai da sai kice da Allah, da ta kika ce da Allah gidan Ƙofar Hayatu mijin Sakina nake nema, sai ci ga gida.
To shikenan, na gode. Tana ciki?
A tana ciki. Yawwa.
Tana ciki ko?
Eh, tana ciki. Tana ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A'a.
Sakina kenan.
Sannu da zuwa. Lallai yau a gari in ji maki bako.
In gaya maki ma wahala na sha a hanya ina ta neman gidan nan sai da na ga Hayatu a waje nake tambayan shi.
Gidan Sakina. Dama idan bana nan haka ke cewa gidan Sakina? To gurin ne. Da ita Sakina. Da wanda ta tambaye gidan Sakina. Bara na zuwa.
To yanzu gidan nawa ne ya ɓace maki?
To kin san abin da ba ka.
Ke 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 ke. Ashe ba ki da hankali? Wata ma kuce tafi tafi yake. Bul kuma ina ce ke? To shi ina ce ke? Har idan za a zo a kwatance da gidan nan ana neman gidan Hayatu sai a ce wa gidan Sakina. Nan ne gidan Sakina? Nan gidan Hayatu ne. Ban shiga aikin ɗan sanda ba sai da na shiga da zamman sai na gina gida. Na shekara 30 a Jos. Na dawo Wudil na shekara 20. Ina aiki. Da ƙirjin zo tun daga Jos, da ƙirjin zo Wudil, da jan ciki, da cikin aiki. Amma ke da yake sha-sha-sha ce. Sai ashe in za ki dinga kwatancen gidana, gidan Sakina, nan ba gidan Sakina ba ne. Kin ga ba? Duk yin ci wani kotuwa aka ce gidan Sakina, in na dinga you're stupid.
Haba Hayatu a ga ban baƙo.
Sai in koma kanki daga ruyan sannan billahi la ilaha illa huwa. Saki hannunki. Kalle ni, kalle nan fuska da fuska.
Yi haƙuri dan Allah.
Kin yi sa'a. Idan na ƙara jin kin ce gidan Sakina, wallahi kan mu zan ina miki. In ɗauko ƙaton bulo, wallahi sai kin gan har zuwa ciki. Alƙur'an. Me? Yanzu na sai su mu da ke. Bi kenan. Ana sake kunnawa, you will see the consequences. And I will deal with you in one way or the other. I told you. Saboda ni shago goma na je Sambisa na dawo, na kuma komawa na sake komowa. Gabas ko na shiga tafi sau 100. Kuma kawai ki zo ki san za ki kama wani gidan Sakina, gidan Sakina wa. Gidan na ne.
To ai.
Baka ji abin da yake cewa ba? Wai ta yake cewa ramau nake. Ai mu ne ramau. Ga ramau na aljihun ranka.
Da ma a samu tanti a
A kama aiki.
In ka ga mun kama aiki sai an kama wannan. Wannan sai an kama.
A kama aiki.
A kama aiki a nan.
Ai. Muddin
Kai Hayatu. Hayatu.
Yana bai.
Kuna jina?
Yes sir.
Wallahi ko idi suna na yau ɗin nan.
A kama aiki.
Yes.
A
A kama aiki.
Ai tun da ka kama nan sai an raba.
Wallahi.
Wai menene ne?
Wannan ne nan ɗin nan.
Raba raba.
Nan ne nan ɗin nan.
Ni bai na jin ma kuɗin ganye bayar wannan.
Ye? Ai ko kuɗin kunya ba sai an raba su. Wallahi ko kuɗin kunya ne. Ka san dai gona ita ce masomin ganye. Ta raba nan.
Wai yaya ne? Eh?
Ah.
To. Kai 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 kai
Kai kai kai kai kai kai nan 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 nan.
In ka isa Allah ya tsina.
A'a kai. Ka san cewar fa sama da kai.
Haka ne.
Shege bakinka kamar zanin gado.
Harka ce ta kuɗi.
Nan a raba nan. Nan
Iya nan ya tsaya.
Me yasa ku ba ku da tunani ne?
Ka yi haka a hanyar kauga ma.
Babba babba
Ka yi haka a hanyar kauga ma.
Kai Bala. Kai Bala.
Buhu guda.
Bala. Bala. Bala.
Yasa.
A kama aiki.
A kama aiki.
Ku kama aiki. Yasa gundume man banza gundume man.
Kai ne gundume man banza tunda baka san kuɗi ba.
Ana magana kai ga gaji.
Yasa.
Ku kama aiki mana.
A kama aiki.
Wasu daga cikin ku san me yasa muka dawo. Amma na tara mu a nan ne saboda ina so a bani hotunan duk wani mutum da yake aikata wani babban laifi a cikin garin nan. Ina hotunan kamar yadda muka magana da kai.
Ogasa, wato mun yi ƙoƙarin ganin cewa duk wani mai aikata laifi babba a garin nan mun samu hotonsa. Kuma ba mu tabbatar da ajiye hotonsa ba sai da muka tabbatar da laifin da muke zarginsa ya aikata ko yana kan aikatawa.
Waɗannan su ne waɗanda mutanen da suke daga cikin manya-manyan masu aikata laifi a wannan garin.
Wannan Ibrahim. Kuna nufin Ibrahim yana daga cikin masu aikata miyagun laifi a garin nan?
Haƙƙin Ibrahim ne, kuma gawurtaccen mai laifi ne, sai dai laifinsa ya iya takunsa, ba a fili yake aikata su ba. Mu ma sai da muka yi bincike mai tsanani sannan muka tabbatar da abin da ake zargi a kansa.
Ka tabbata ba kuskure aka samu ba kuwa? Saboda na san Ibrahim, farin sani. Ina jin bayan iyayen Ibrahim babu wanda ya san shi kamar ni. Gaskiya ina tantama ba na jin Ibrahim zai aikata wani miyagun laifi. Shin wani laifin ma kuke tuhumar shi da yana aikatawa?
Ogasa, Ibrahim gawurtaccen dila ne mai sayar da kuma safarar hodar Iblis da miyagun ƙwayoyi. Na hannun damansa ne suka samu matsala. Shine mu kuma da muka samu wannan labari muka bincike muka tabbatar da laifinsa. Kuma yana daga cikin mutanen da suke barazana ga rayukan mutane da kidnapping ɗin jama'a da duk wani abu da ake ganin laifi ne, to a gaskiya Ibrahim yana yi.
Gaskiya da sake ba na jin cewa Ibrahim ɗin na sani zai aikata irin wannan laifin. Abu ɗaya nake so yanzu. Tun daga hotuna nan kun kawo min, ina so ku harhaɗa. Kowanne daga cikinsu ku ɗauko min fayil ɗin shi ku kawo shi nan. Musamman shi Ibrahim ɗin nan, ina son ga fayil ɗinsa. Sannan ku tabbatar da cewa kun yi sahihin bincike kafin ku kawo fayil ɗin nan gaba na. Kun ji ko?
Insha Allah sa zan kawo duk wani abin da kake buƙata gaban ka don mu tabbatar maka da cewa ba kazafi muka yi ba.
Sannan ku sani, kama mutum mai aikata babban laifi ba ƙaramin aiki ba ne, saboda ba kamar kama ɓarawon akuya ba ne.
Yallaɓai ya ce ɓarawon akuya ma mai laifi ne.
Da ba ku sani ba ne?
Mun sani.
Mun ka sani ba. To saboda haka a je a wannan binciken a tabbatar an kawo mana sahihin report.
Yes, sir.
Easy. Yeah, permission to carry on.